Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 37. Misalin ƙarfe 3:30 na dare Wahida ta farka cikin muguwar razana sanadiyar mummunan mafarkin da ta yi. Ta ƙwalla ƙara tana kuka haɗe da kiran sunan Gwaggo. Da sauri Isha ta miƙe zaune cikin magagin bacci, ta lalubo makunnin fitila tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wahida, lafiya?" Ta jiyo tana kallon Wahida, ta takure can gefe. Ta ci kurkuye kanta da bargo tana faɗin, "Wayyo Gogo, ki tashi, gashi nan za su kashe ki, ki tashi Gogo." Daidai lokacin Momi da ta jiyo ƙarar Wahida ta ƙaraso bakin ƙofa tana bubbuga ƙofa haɗe da kiran Isha. "Isha, kina ina ne? Ki zo ki buɗe. Ga nan," Momi ta faɗa cike da kallon Wahida. Sannan ta miƙe ta je ta buɗe wa Momi. A rigizan Momi ta faɗo cikin ɗakin, ta nufi inda take. Tana ƙoƙarin yaye bargon da ta rufe kanta. "Dan Allah ku ƙyale ni, kada ku kashe ni." "Wai da suwaye za su kashe ki? Ki nutsu mana. Babu kowa a nan. Daga ke sai ni sai Isha, kin ji? Wai da me ya faru ne?" Ita ma Isha ta faɗa fuskar ta ɗauke da damuwa. Jin muryoyin su ya sa Wahida natsuwa tana shashsheka kuka. Momi ta ce, "Ya isa haka, zo wajen momin ki, kin ji?" Tare da jawo ta jikinta. Duk da har yanzu hawaye ne ke zuba a fuskar ta, ga kuma gumin da ta haɗa. Haka Momi ta rarrashin ta ta samu ta shiru. Amma sam ta kasa komawa baccin. Ita kuma Isha tuni ta nemi waje ta kwanta ta koma baccinta. Dan dama bai ishe ta ba. Mami na ganin haka ta riƙo hannun Wahida tana faɗin, "Zo mu je ɗaki na ki kwanta. Ba na son wannan firgitar da kike yi." Ba musu Wahida ta bi ta, don dama ko bata ce ta bi ta ba, ba yarda za ta yi ta ci gaba da baccin a nan ba. Suna shiga Momi ta jawo wayarta ta kunna Bakara, sannan ta nuna mata kan gado ta ce, "Je ki kwanta." Ita kuma ta koma kan sallah ta ci gaba da nafulfulinta tana faɗa wa Allah damuwarta. Kan gado Wahida ta yi ta kwanciyar ta, amma ƙarfe 4 ta yi ba ta yi bacci ba. Hakan yasa ta sauko ta dawo inda Momi ke sallolin da ta kwanta. Ba fi mintuna 10 da kwanciyar ta ba bacci ya ɗauke ta. Lokacin Momi ta gama sallarta. Idanuwa ta kura mata tana yaba kyawun da Allah ya yi mata kafin ta ci gaba da addu'o'inta na neman taimakon Allah akan mijinta da ɗanta a halin da suke ciki. A haka ta zauna har aka kira sallah asuba, ta tashi ta je ta tashi Sabi da Isha, sannan ta dawo ta gabatar da ta sallah ba tare da ta da Wahida ba, kasancewar ba ta samu isasshen bacci jiya ba. Sai da rana ta soma fitowa Momi ta tashi ta sallar wala, sannan ta ɗauki Wahida ta maida ta kan gado. Ita ma ta kwanta. Tamkar mage Wahida da tuni bacci yawon gaba da ita ta shige jikin Momi ta rungume ta tana jin wani irin ƙaunarta. Ba su tashi ba sai kusan ƙarfe 10:30 na safe. A gurguje Momi ta faɗa ban ɗaki ta wanka, sannan ta tada Wahida ta yi alwala ta yi sallah ta sake hayewa kan gado. Dan har yanzu baccin bai ishe ta ba. Ita kuma ta wuce falo don ganin abin karyawa da Mama Karima ta shirya. Tana zuwa komai ya yi tsaf. "Sani da aiki mama, yau kin ga ban fito da wuri ba ko?" "Iya Hajiya, yanzu nake cewa bari na dubo ki na ga ko lafiya, sai Musaddiq ce na ƙyale ki." "Wala barke dai, kin san halin rai da jini." "Har Musaddiq ya zo ne?" "I, tun ɗazuma ya wuce ɗakin shi." "To je ke kira mun shi, bari na je na tada yaran. Dama yau weekend sai sun ga dama suke tashi." Ta ƙare magana tare da wucewa ɗakin Abi, ta kuma ta nufi ɗakin Musaddiq don isar da saƙon Momi. Sai da duk suka haɗu a falon suna breakfast, Musaddiq ya kalli Momi ya ce, "Wani kam ina Wahida Momi? Bata tashi daga bacci ba. Jiya ma baccin rabi da rabi ce, sai faman sambatu take tana kiran Goggo. Wallahi tausayi take ban sosai Musaddiq. Wannan irin zalunci da me ya kama?" Na ya shiga shaida mata yadda suka yi jiya da Inspector Ahmad da kuma alkawarin da ya na taimaka musu sosai. Momi ta ji daɗi don san bata ga wasa a fuskarsa ba. Ta san zai jajirce wajen nemo gaskiya duk inda take. Abu ɗaya take tsoro shine kada gaskiyar ɗanta Ta bayyana kuma a ce mijinta na da sa hannu cikin duk abin da ya faru, wanda sam hakan ba zai yi mata daɗi a rai ba. In son samu ne, ta fi so a ce ta ko'ina family ɗinta sun barranta daga wannan mummunan aikin da ba ta da tabbacin me gaskiyarsa.
Murya Abi ce ta katse mata tunanin da take da faɗin, "Mommy, wani ya faru da Wahida? A wane gari take, kuma ina iyayenta suke da ba su zo sun ɗauke ta ba?" Wahida marainiya ce Abi, iyayenta sun mutu, a wajen kakarta ta tashi, yanzu kuma ita ma an kashe ta. Ba ta da kowa a halin yanzu sai ni, sai kuma Allah. Waye kashe iyayenta da gwaggonta da tana faɗa? Ita ma ita ta jefo ta tambaya tana fiye soyayyen dankalin da take ci. Da mu sani ba Isa, Allah kaɗai ya san waɗanda suka kashe su, sai kuma su kansu. Musaddiq ya ba ta amsa, shi ma yana motsa kunun
da yake kofin da ya zuba. Allah sarki, Allah ya isan musu kuma ya tona asirin waɗanda suka aikata hakan. Amin, amin Isha, Abi ya ce. Mummy, ni ina son ta, za mu dinga yin wasa tare da ita, muna zuwa school tare ko? Insha Allah Abi, amma fa ka san antinka ce ko? Kai Mommy, ba fa tafi ni girma sosai ba. Eh, duk da haka anti zaka dinga kiranta. Wata fuska ya tare da ture plate ɗin da ke gabansa yana faɗin, ni ba zan yadda ba. Ai shekarun mu ɗaya. Su Mommy duk suka sa dariya saboda yanda ya maganar. Isa tana dariya ta ce, ai fa dama mai hali ba zai bar halinsa ba. Mommy, ko ni fa baya ce min anti wani lokacin ma. Wai ashe saboda yana ganin kamar kanmu ɗaya, balle kuma a ce ya ce wa Wahida anti. Ga ke ma ki iya bakin ki kafin yara Rais ya ji ku. Mu dai ba ruwan mu, muna gefe abun mu ko Mommy? Ai ko kuma ba za ku fita ba in dai Rais ne, don haka ku bi doka a zauna lafiya. Momi ta faɗa tana dariya. A war da mu? Yi mana. Kai ma ka sani ko sa Riyana ba zai ɗaga a ƙafa ba, balle kuma kai. Siya Rais manya, Allah dai ya nuna mana wannan rana da sabuwar dokar za ta yi aiki a gidan nan akan Wahida. A wantu Wahida, duk suka kwashe da dariya duk da ba iya fahimta inda suka maida gaba su Isha da Abi suke yi ba. Lokacin da zai fita ne ta ce, dan Allah Musaddiq, ka biya ka sai wa 'yata kaya ko kala biyar ne, domin kayan Isha ba za su yi mata ba. Ka ɗau ATM ɗina yana ɗaki. A'a, ki bashi Momi, ina da yan canji a akawun ɗina. To Allah ya albarka. Amin, ya faɗa tare da ficewa. Bai fi mintuna 40 da fita ba sai gashi ya da ɗauke da manyan ledoji har guda uku. Momi na zaune falo tana kallo, ya ajiye gabanta. Yana faɗin, gashi, bari mu tafi. Da ya a ƙofar gida yana jira na. Da abin da babu idan na da sai ki faɗa min a siyo. To shikenan, a gaishe ka. Allah ya albarka, ka gaishe mun da Rais ɗin. Zai ji, Momi ya faɗa tare da wucewa ɗakinsa domin ya ƙara shiryawa. Kaya ne masu kyau da tsada ya siyo mata, riga da siket ne da kuma dogayen riguna, sai hijab guda uku da mayafi biyu. Sai kuma ƙananan kaya kama daga panties da biyar da kuma takalmi ƙwaya biyu da slippers ɗaya, sai brush da makilin. Kana gani ka san ba na ƙananan kuɗi ba ne. Hakan ya sa Momi ta ji daɗi sosai tare da farin ciki, tana yi mishi addu'a. Daidai lokacin Wahida ta taso daga bacci, tana ta faman matsuka idanuwa haɗe da wangale baki. Tana hammar da ke nuna yunwa take ji. Domin lokacin har 12 ta yi. Ya ta harkin tashi? Yi kunu zan sha. La baki yi brush ba fa, Abi ya faɗa yana kallon ta. Kyale shi ya ta zo mu je ki wanka, sai ki sauya kayan jikinki ki zo ki ci abinci. Kayana suna gidan gwaggwa fa. Na sani. Je ki kin ji? To ta faɗa tare da koma cikin ɗakin. Momi na biye da ita a baya, kai tsaye ta wuce banɗaki ta haɗa mata ruwan wanka. Ta taimaka mata ta tare da wanke mata kanta. Ta ɗauko tawul ɗaya ta ɗora mata, sannan ta sake ɗauko wani. Ta sake ɗauko wani ƙarami. Brush ɗin da ta ɗauko mata ta miƙa mata, ta wanke bakinta tare da rukuwanin ta suka fito. Kan gado ta sa tawo ta zauna, ta ɗauko man shafa mai ƙamshi ta shafe mata jikin shi da shi. Isa ta kwalawa kira ta ce ta shigo mata da kayan da aka siyo. Shigo mata tai da su. Fan da bes ta fara ba ta saka, sanan ta ciro ta doguwar riga pink mai azababban kyau ta taimaka mata saka tare da takalmi.
Kafin ka ce me, duk da ba kwalliya Momi ta yi Wahida ba, nan take ta sauya daga Wahidan gwagwai zuwa Wahidan Momi. Ba Isha ba da ta saki baki tana kallon irin kyan da Wahida ta yi, hatta Momi sai da ta yi bayan da rigar ta zauna a jikinta kuma ta mata kyau. Tawal ɗin da ke saman kan ta cire ta sa Isha ta miƙo mata hand dryer. Ita ta busan mata da shi tare da kunce mata sauran kalbar da ke saman kanta, sannan ta shafa mata mai, ta gyara mata kan, ta ɗaura mata ribon. Mayafin rigar ta fito da shi ta yafa mata a kanta tana faɗin, "Tubarkalla 'yata. Allah ya tsare ki daga dukkan abin sharri, kin yi kyau." Murmushi Wahida da ke kallon kanta a madubi tare da cewa, "Yanzu za mu je wajen gwaggo ta kwalliya ta ko?" Ita ma haka take cewa idan ne wanka na saka kaya masu kyau, wai na yi kyau har na fi mamana. Allah sarki, da gaskiya gwaggo da ke ɗin kyakkyawa ce sosai, masha Allah. To za mu je wajen ta? Iyi, amma ba yanzu ba, sai kin ci abinci kin ƙoshi. Cike da jin daɗi ta wuce gaba, Momi na biye da ita har suka iso falo. Isha ce da ta nufi wajen dining ta ce, "Zo na zuba miki a nan sai ki ci." "A'a, ni ba zan ci a nan ba, a ƙasa zan ci." Har za ta ce wani abu Momi ta ce, "A'a, zubo mata ki kawo mata." Rugowa biye riƙe da motarsa ta wasa ya nufa wajen Wahida da ita yana faɗin, "Wahida, zo mu yi wasa." Turo baki ta da cewa, "Ni bana wasa da maza. Gwaggo ta hana ni, kuma kai ɗan yaro ne, ba zan yi wasa da kai ba." Dariya Aisha ta ɗauko plate ɗin abincin da ta zubo wa Wahida da kwaf ɗin kunu ta dinga yi tana duka a ƙasa. "Allah, kin yi min daidai Wahida. Na rage faɗa masa shi yaro ne, ya daina fa ya daina cewa shi sa'an manya ne." Ta ƙare magana tana ajiye mata abincin. Ɗan hararar momi ke ganin yadda abi ya cika ya fam kafin su fara yi mata rigimar tasu da suka saba. Ta ce, Kin fa sani dariya ba kyau, ki daina. Zo nan soja na, ƙyale Anti Wahida." Cike da sakarci ya fashe da kuka yana faɗin, "Momi, kuma ba na yin wannan Wahidar. Na fasa son nata." Duk suka kwashe da dariya har Wahida da dariyar ta yi matuƙar ƙara fito mata da tsantsar kyanta saboda yayin da dimples ɗinta ya fito. Kasancewar Inspector Ahmad jami'in 'yan sanda ne, haka yasa suna zuwa aka ba su izinin ganin Rais, dan yanzu ba a fiye barin ana zuwa barkatai ganin 'yan gidan kasan ba. Cikin girmama da mutunta kasuwar gaisa, sannan Musadi ya gabatar musu da junansu. Mintuna 2 suka yi bayan shirin da suka samu kafin Ahmad ya gyara murya haɗe da cewa, "A musanniya Rais, ya haƙuri?" "Alhamdulillah." "To Allah ya ba mu ikon cinye jarabobinmu. To kamar da yadda Musaddiq ya maka bayani, ni abokinsa ne kuma jami'in 'yan sanda da ke kula da case ɗin mutuwar Gwaggo da kuma batan jikar ta Wahida. Alhamdulillah, na samu labarin abubuwan da suka faru, wanda a yanzu na ɗora kaina alhakin sake bibiyar saboda na gano wani abu da aka kasa fahimta a cikin wannan shari'ar. Akwai tambayoyi uku kacal da nake son ne maka, kuma ina son ka bani gamsasshiyar amsar da za ta haska min hanya da abin da nake hasashe." "Kamar ya kenan?" "Eh, ina nufin kada ka ɓoyen gaskiya ko kuma ka faɗi ƙarya, domin kuwa na gano cewa duk wannan abubuwa da ke faruwa da ku saran ɓoye ne ake muku kai da mahaifinka ba tare da sanin ku ba. Dalili kuwa shine bayan mutuwar Gwaggo an kira ni da wani layi, an shaida min cewa mahaifinka na da hannu a mutuwarta saboda kai. Amma da na zo bincike sai na samu cewa condition ɗin da yake ciki babu wani abu da zai iya shirya. Bayan haka akwai buƙatar a ce an ba shi tsaro bisa binciken sa da kotu ta bayar da izinin aya kan abubuwan da suka faru. Sannan akwai buƙatar mu gano kowa ya ba mu masaniyar cewa mahaifinka na da sa hannu a mutuwar Gwaggo. Me ya hujjarsa da kuma dalilinsa? Duk da ya ce ya ga motar gidanku a daren da abin zai faru, to me ya dalilinsa na bibiyar family ɗinku har ya san da haka? Kaga kuwa wannan al'amari dole a saka masa ayar tambaya. Dan ko shakka ba ku babu akwai mai bibiyar al'amuran ku da kuma yi muku zagon ƙasa. Gaskiya da zaka fara ita ce za ta taimaka mana wajen bincike na, domin akwai wasu abubuwa da muka gano da na sa a bincike ita lambar da aka kira mu da ita."
Ina sauraron ka, Inspector, me kake son ka tambaye ni? Kaina yanzu na fara tunanin wasu abubuwan. Murmushi Ahmad ya dan ba ƙaramin daɗi ya ji ba jin yanda Ra'is ya amshi magana hannu biyu tun kafin ma ya kai ga fara yi mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.